To baya ga shi kalamai da shi a Peter Obi, dan takarar shugabancin kasa a ita jam'iyyar Labour Party, akwai baitu da ake ganin cewa wanda ake alakantawa da shi kuma dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ake bayyana cewa da akwai shirye-shirye ko makarkashiyar cewa da zarar ya ɗare kan karagar mulki na shugabancin Najeriya, shalkwatan Najeriya da ke birnin tarayyar Abuja za ta koma jihar Lagos.
Na gani a social media, na wani Olumide a Facebook yana cewa su kawai jira suke a rantsar da Tinubu, yi masa alkawarin cewa cikin kwana 90 zai mai da headquarter daga Abuja ta koma Lagos. Mai komawa ya koma, wanda bai komawa, kamar yadda Babangida ba da umarni, wanda bai komawa ma'aikacin gwamnati ya rasa aikinsa. Na gani na karanta, sai ne dariya, na ce gaskiya ne, biri ya yi kama da mutum. Ga can ana ta gyaran Dodan Barracks. Kasan shugaban kasa ya ɗauki Dodan Barracks ya ba Yarabawa tukwicin ƙuri'un da suka bashi wanda ba su kai na jiha Arewa ba. Ya ɗauki Dodan Barracks ya ba su, ya ɗauki Surulere Stadium ya ba su, ya ɗauki manya-manyan kaddarorin gwamnati tarayya ya ba su. Ana can ana gyaran Dodan Barracks yanzu da niyyar cewa in Tinubu ci zaɓe, bayan kwana 90, abin da ya ma shugabannin Yarba alkawari kenan, zai koma gaba ɗaya da cibiyar gwamnati zuwa Lagos. Shi abin da yake cewa Inyamurai sun ƙwace Abuja, kuma akwai Boko Haram a Abuja. Saboda haka wannan dalilan guda biyu, musamman na Boko Haram, zai ba da a matsayin ya mai da jiha, ya mai da birnin tarayya daga Abuja zuwa Lagos. Muna fatan kada Allah ya mana rana. Kuma tunanin shi ne zai ci zaɓe, mafarki ne yake yi, babban mafarki, saboda zaɓen nan yana da matakai. Dukkan matakan cin zaɓen nan ya bar su baya. Mai neman ƙuri'a a Najeriya kuma a siyasar duniya, ana buƙata a san uwarsa da ubansa da asalinsa, ana buƙata a san sunan shi ko sunayensa. Yau Bola Tinubu akwai inda zaka je sunan shi daban, a America sunan shi daban, mun gani a Lagos sunan shi daban, mu a nan wurin sunan shi daban. Sannan in ka tambaye shi ainihin tarihin uwa da uba, sai dai a yi ta kame kame. In ka tambaye shi wace primary school ya, wallahi ba zai iya gaya maka ba. Secondary school bai zai iya gaya maka ba. Form da ya cika na INEC na bana, primary school dash, secondary school dash, amma da rashin kunya sai aka ce university, sai university ne. Ni kuma na san a tarihin duniya ba a yin secondary school sai da primary, ba a university sai da secondary. Ba sunan secondary, ba sunan primary, amma ya ce ya yi university. Sannan mai lafiya ake buƙata. Mu mun ga haɗarin zaɓen mara lafiya. Mutumin nan in ya tsaya, hannun shi kyarma, jikin shi kyarma, in ya zo na riƙe zo na za ka ga rigar shi ta jike. Saboda me? Saboda ya kai tsohon da bai iya riƙe fitsari. A haka ne yake so ya shugabancin Najeriya.
Sun ce shugabannin ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da dama, sun jagoranci ƙasarsu a halin rashin lafiya.
Akwai wanda ya zauna akan kujera da ita yake mulkin ƙasarsa, amma shi mun san uwarsa, mun san ubansa, mun san firamare da ya, mun san sakandare da ya, kuma bai cin amana. Gidan da yake gidan haya ma yake kafin ya zama shugaban ƙasa. Sannan za ka iya tabbatar da ainihin asalin dukiyarsa. Sannan ya san yawan 'ya'yansa, ya san yawan matansa, ya san yawan 'yan uwansa. Sannan ba inda aka yi wannan shugaban ƙasan raddin cewa yana kwakwalla kuɗi biliyan 50 daga jihar sa kowace shekara ko da ƙasa kowace shekara. Shi fa mulki in kana nema sai ka zo a faifai ka ɗora ko kai wane ne. Mu dai yanzu mun san ko wane ne Bola Ahmed Tinubu. Bai da matsayi, bai da mutunci, bai da kamun kan da zai ce yana neman ya mulki ƙasa irin Najeriya. Amma 'yan Najeriya, in kun ji kun gani, ga kunan, ga Bola Tinubu nan, ga headquarter nan ta koma Lagos, ga dukiyar ƙasa nan a hannunsa, ga makaman ƙasa nan a hannunsa. La haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.